Assalamu alaikum masu kallo, na san za ku so ku san a ina nake kuma a tare da wa nake. Masu kallo za su so su ji sunanka.
To, assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Muhammad Sani Uba, wanda aka fi sani da Meku.
To jama'a, kun ji daga bakinsa, da na sun ari bakinsa ne in ci musu albasa. Kamar yadda kuka sani yadda ya gabatar da kansa, to ni ma bari in daɗa jaddada muku, wannan shine fitaccen makaɗin zamanin nan na wannan lokaci da muke ciki, wato Mekwi Production. Idan kuna sauraren kiɗaɗuwa na fitattun mawaƙan zamaninmu na wannan ƙarnin, za ku ji wata yarinya ko babba ce dai, za ku ji tana cewa Mekwi Production. To yau gashi na kaɗaɗo na zo muku wajen Mekwi Production, kuma har babban birnin wannan studio nasa. Sai kuma a karaɗa ya tarar da ainihin Mekwi Production yana kan production ɗin, gashi yana production ɗin wani kiɗa. To kun ji ko? To su ma fa kamar yadda kuka saba har magana suke da wannan abin. To kun ji Mekwi Production.
Na'am.
Masoya sun jima suna jin sunanka.
Gaskiya.
Kuma suna son su san fuskar ka, sai gashi yau cikin yardan Ubangiji ina ta binka a waya yau, gobe, jibi, gata, yau dai sai Allah gashi ya kawo ni ne maka da tsi.
Allah ya amince.
To masoyanka suna nan da yawa a faɗin duniya.
Masha
Kuma suna sauraron irin kiɗoɗin da kake a cikin waƙoƙi na fitattun mawaƙan nan na zamani.
Gaskiya ne.
To Meku Production, a cikin irin ƙyanƙyasa da kuke na yara, akwai wasu yara da ka koya musu wannan aiki?
Eh, alhamdulillah. Gaskiya akwai su da yawa.
Alhamdulillah.
Dan ko ce aka yi na faɗo, sai dai in faɗo iya wanda bakina suka zo kai.
Eh, to kamar yanzu ɗin ina son ka faɗo saboda mai kallo da saurare zai so ya ji wasu daga ciki.
To, na farko dai akwai yaro na wanda ake cewa Salmanu Mazika.
Alhamdulillah, a Salmanu na san sa.
Yauwa, Salmanu Suriyan Mazika. Wanda yanzu ya zama sha'iri daga cikin manyan sha'irai na mutanenmu na Kano, wanda ya koyi kiɗa a guna ciki da waje. Sannan akwai na biyu, in gama in haɗo.
Eh, haɗu a yadda ba duka.
Na yaban shi ma. Akwai wani Zaki Ɗan Yaya.
Ƙwarai ina jin Zaki ɗan
Eh, shi ma ga mai yabo ne. Kuma a guna ya koyi aiki, a guna ya zama duk irin abubuwan da ya kamata ya koya a guna ya koya.
Alhamdulillah.
Wannan masu kasida ne ke.
Eh, nan bai
Sannan aka dawo wa harkar nanaye ake cewa ko na masoya.
Waƙoƙin soyayya.
Yawwa.
Eh, aka dawo waƙoƙin soyayya.
Farko farko akwai wani fitaccen makaɗi dan da yake tashi a yanzu da ake ce mai Ahmad Sultan.
Eh, wane ne shi? Ah, Sultan tabbas.
Yawwa.
Eh, Sultan wanda ake ce Baban Dala ke.
Yawwa, Baban Dala.
A ƙwarai kuwa na san.
Wani mai
Yaron ka ne shi ma Sultan ba.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
An koya masu kuma suna nan suna ƙoƙari, su ma kuma suna ƙoƙarin koya wasu. Sannan bayan nan muka ɗan dira ɓarin siyasa. Akwai wani fitaccen makaɗi.
Wane ne shi? Mai kallo na san, ko in ce masu kallo za su so su san wane ne shi.
Wannan fitaccen makaɗin dai da nake faɗa ba kowa ba ne illa Ali G.
Aliji wannan.
Ali G.
Sai in ji ana Aliji. To ashe Aliji shi ma ƙyanƙyasar ka ne daga Mekwi Production ya fita.
Alhamdulillah, shi ma dai daga nan ya fito.
To masu kallo, kuna da ji, yanzu gashi ga wuri ga wani aka ce bawa da bakinsa ba za a sai da shi ba. Mekwi Production akwai wa'yansu da ya ƙyanƙyasa daga cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ɓangaren waƙoƙin zamani da waƙoƙin da ake na yaban manzo sallallahu alaihi wasallam yana da su. Hakan nan a kuma waƙoƙin siyasa ga irin su Alaji ne, a waƙoƙin irin soyayya ga irin su Sultan nan da ake ce masa Baban Dala. To Mekwi Production, alhamdulillah, ko a nan za mu ce ka bar baya mai amfani, saboda wa'annan duk da ka faɗo ba wanda bai yi ka ba. To kaga haka ake so. To Mekwi Production, shi shugaban a karaɗa, ni a karaɗa ɗin na kula ku da na karaɗo wajen ka, ni kaina na jima ina jin kiɗo ɗinka, har ta kai da ni ma ina zuwa ana kira na in gwada basirin da Allah ya mun a kiɗo ɗinka.
Na'am.
Wata rana ma ni sai in zo in yin ban same ka ba, sai dai yaranka. Wanda a ƙasar dai na ji ka taɓo kaɗan ne, tun na a yanzu ɗin a wanda suke ɗin na san su sun fi 10.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, Mekwi Production? To muna fatan Allah ya ƙara basira, ya ƙara ɗaukaka. Ɗan kallo, kun dai ji irin ci gaban da ake samu a wannan farfajiyar masana'anta ta Kannywood, wanda har wa'insu Aka ƙyanƙyashe su, su ma muna sa ran kila za su ƙyanƙyasa waɗansu kamar yadda aka yi musu.
Ai sun ma kyankyasa.
Sun ƙyanƙyasa. To alhamdulillah, wannan buƙatar maji haji sallah. Maiko Production. A wannan kiɗa naka ni ma zan gwada fasahar da Allah ya mani.
Gaskiya A, za ka iya.
In gani zan iya koko ni ma ɗan ƴar mamara zan yi. Saboda ku akwai wani baiwa da Allah ya muku. Na yadda duk mutum yanda ya juya yarensa da harshensa, hakan nan da wannan farin abin da mai haɗe da baƙaƙen nan.
Gaskiya ne.
Za ka ga ga dai nan kun fitar masa da busar, kuma an yi waƙar ta yi daɗi.
Sosai.
Kiɗan ya fita har gurgu ma da yake ƙasa ba ƙafa yana neman ya rausaya.
Wannan haka yake.
To ni ma nakan ɗan jarraba dainawa irin fasahar da Allah ya min a wannan ɓangare.
Gaskiya ne.
Yanzu haka gashi nan na ji kana taɓa shi ma wannan abu.
Ai ta yaka zan yi.
Ok.
Eh, Bari ma ɗan sa wani abu kafin.
To shi kenan. To. Kafin ni in shirya.
Eh.
To a zuba. Ni ma kiɗa.
Eh? Eh?
To ai wannan abin yana bani sha'awa, yana burge ni. Na iya gwada na